A cikin dalilin mutuwar auren Fati Muhammad, za mu fara da ɓangaren Adam A. Zango kafin mu tafi ɓangaren Sarki Ali da kuma wani labari na tashin hankali ko ban tausayi, amma dan Allah kada a yi zagi ga Sarki Ali Nuhu ko wani jarumin da muka ambaci wani abu a kansa. To, a nan za mu kawo muku dalilin mutuwar auren Fati Muhammad da mijinta Sani Mai Iska. Kamar yadda ake raɗa raɗi, soyayyar Adam A. Zango ne sa ta dawo Najeriya. Wasu kuma suka kalli abin da soyayyar da Lawan Ahmad. Wanda kuma bayan nan ta fito ta yi auren ɗaya daga cikin jarumai, kamar yadda za mu kawo muku. Dalilin mutuwar auren Fati Muhammad, kamar yadda aka sani cewa zuwa da suka tafi Ingila a wani shiri da aka ɗauke su don wayar da kan al'umma akan cutar HIV. Fati Muhammad ɗin dai ta nuna wa hukumar da ta ɗauke ta nauyin wannan aiki ko kuma wannan talla ko kuma wannan shiri na wayar da kai da a haɗa da mijinta shine zai fi mata. A lokacin wannan mijin nata Sani Musa Mai Iska, kamar yadda ake gani, a iya cewa alfarmar da mutane suke ci na masana'antar Kannywood, shi ma dai ya samu wannan alfarma, duk da dai kasancewarsa shi ma a lokacin jarumi ne na masana'antar Kannywood lamba biyu daga Ali Nuhu sai Sani Musa Mai Iska a wannan zamani, sai kuma Ahmad S. Nuhu. Kamar yadda ta juya kuma aka zama daga Ali Nuhu sai Ibrahim Mai Shinku a wani lokaci da aka dinga yin fina-finan Jamila da Jamilu, ma'ana Jamila na Gudu, a wata tenuwa da aka yi wanda aka dinga kankankan da Ali Nuhun da shi Ibrahim Mai Shinku. Aka zo aka dinga kankankan da Ali Nuhu, ma'ana a kasuwar kaset kenan, da Ali Nuhu da Adam A. Zango. Ali Nuhu ya yi zamani da mutane da dama a cikin masana'antar Kannywood. Duk da dai ba wannan shirin muke ba, za mu koma kadan-kadan akan abin da muke. Bayani ne ya fito da bayani, muka yi ratse. Sani Musa Mai Iska da yi bayan tafiyarsu da Fati Muhammad an ji shiru, aka ci gaba da fina-finai, wanda kasance wasu su uku ne a cikin masana'antar Kannywood mata wanda suke sharafi: Fati Muhammad, Abida Muhammad, sai kuma Mai Jidda Abdulkadir. Akwai jarumai da dama, amma waɗannan ne kan gaba. Fati Muhammad ta samu wasu abubuwa da jaruman masana'antar Kannywood ba su taɓa samu ba har kamar yanzu. Dan zan ɗan kawo muku wani tsokaci da wasu suka dinga yi akan Fati Muhammad, amma sai a nan gaba. Da kuma wani labari wanda zai iya sa mai kallo kuka a cikin wannan jawabin na Fati Muhammad da Sani Musa Mai Iska yadda take kasancewa a yanzu haka. To, jawabin Sani Mai Iska dai a iya cewa, ko kuma jawabin Fati Muhammad akan Sani Mai Iska da ta yi akan cewa yana soyayya da wata baturiya a can ƙasar Ingila kenan, wanda kuma rabuwar auren nasu ta iya kasancewa hakan ne bayan ta dawo ta ci gaba da fina-finai, shi kuma bai dawo a wannan lokacin ba sai daga baya. Kuma daga baya ta iya tabbata abinda Fati Muhammad ɗin ta faɗa akan Sani Musa Mai Iska ta kasance, wanda kuma an ga Sani Musa Mai Iska ɗin ya auro wata baturiya ya taho da ita Najeriya, wanda kuma aka tambaye shi cewa ya aka yi bayan ya zo da ita, bayan wani lokaci kuma aka ga sun rubuta koma. Sani Musa Mai Iska ya faɗi dalilin sakin waccan mata da ya yi da ya auro a waccan ƙasa. Yana daga cikin rashin kamar tattalin arzikinsa ne, ba shi da ƙarfi a wannan lokacin, duk da dai ya dawo a matsayin gagarumin jarumi, ya ɗora a inda ya tsaya, wanda ya wani fim mai suna Mai Iska Ya Dawo. Aka tara jarumai, aka yi wata waƙa sai da ta girgiza jaruman da suke cikin masana'antar Kannywood masu tashi a wannan lokaci. Mai Iska Ya Dawo, don kuma ya dawo da ma Sa'a Ta Fi Gata. Ya dawo da wannan waƙar tasa muna tarausaya kan titi, wacce aka sani ta cikin fim ɗin Sa'a Ta Fi Gata. An yi rawa sosai a cikin wannan fim ɗin, kuma ya saka sutura, hankalin jarumai da dama ya tashi. Amma kuma daga baya sai aka ga tauraruwar Sani Mai Iskan bata je ko ina ba, kuma waccan mata ma da ya auro ya sake ta ta koma. Ya yi bayanin cewa tana da ƙiba, tana da jiki, sannan kuma ba ta da buƙatar zafi, wanda in dai wannan ne a wannan lokacin dama bamu da sola a Najeriya, to idan yana da tattalin arziki da ƙarfin arziki zai iya riƙe ta ko da janareto ne, wanda attajirai a wannan lokacin da janareto suke riƙe gidajensu. Ɓangaren iska a iya cewa fanka da sauran AC. Sani Musa Mai Iska dai bayan haka ya dawo ya ci gaba da fim. Fati Muhammad kuma ta ci gaba da fim. Ana cikin haka Fati Muhammad ta auri ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kano, wato ɗan uwan Ali Jita, Umar Kano kenan, wanda wasu ma da dama suka dinga cewa Ali Jita ne, amma Umar Kano shine Fati Muhammad ta aura bayan dawowarta. Haka ya tabbatar da al'umma cewa Fati Muhammad fa auren take so.
Fim ɗin dai ana yin sa ne a bisa rashin auren, kamar da wasu ma jarumai da dama a masana'antar Kannywood a yanzu haka idan suka samu miji sai su yi aure. Idan auren ya mutu, zarar su zauna a haka, sai aka ga cewa sun dawo Kannywood. Kamar da ake ganin wata jaruma da ta auri wani jarumi a kwana-kwanan nan ta koma gidan mijinta bayan auren da ta yi, kuma auren ya mutu, ta dawo Kannywood, kuma aka ga ta sake yin wani auren. To irin su ne yake tabbatar da cewa aure ne a gabansu. Masana'antar Kannywood ɗin dai ana dawowa a bisa lalura. Fati Muhammad dai bayan haka sai ta koma garin Kaduna bayan mutuwar auren nata. Jim kaɗan kuma sai ta dawo Kano. Ana cikin haka gari aka ga Fati Muhammad ta yi linkin da attajirin Najeriya kuma mataimakin shugaban ƙasa ko kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tana tallasta masa hajojinsa. Yana ɗaya daga cikin ɗaukakar da Fati Muhammad ta samu a gurin masoya, kamar yadda wata za ku ji abin da take cewa akan Fati Muhammad. Mutane guda uku ne za mu sako muku waɗanda suka yi magana akan Fati Muhammad, amma na ukun idan aka ji a iya fashewa da kuka. Za mu saka guda biyu a cikin shirin, mu ci gaba mu saka guda ɗayan, amma dai mu jera su ma a guda uku saboda masu sauraro su ji abin da ya faru. Maryam Alhassan take cewa wannan magana haka take, dan ranar ɗaurin aurenta lokacin masoya sun nuna ƙauna a gare ta gari da gari. Kano sai da ta cika da mutane, babu wani jarumi ko jaruma da suka samu irin wannan ƙaunar a gurin masoyansu, har yanzu ba a samu tamkarta ba. Fati Muhammad kenan. To Maryam Alhassan dai kun ji abin da ta ce, sai kuma za mu tafi kan mutum na biyu kafin mu tafi mutum na ukun da muke cewa abin zai ba mai sauraro tausayi. Sadiq Alhassan ya gaskata maganar da Maryam Alhassan ta yi. Sadiq Sani Gule inda yake cewa tabbas maganar ki haka take. Wallahi ni shaida ne, lokacin ina secondary school kullum lokacin free labarin Fati Muhammad suke yi. Yace labarin ta muke yi kawai ba karatu ba. Ti ikon Allah. Yace billahi lazi har yau ina ƙaunar Fati, da za ta aure ni, ni ma yanzu tsaf a shirye nake. Fati Muhammad was the best Kannywood actress ever had. To kaji fa irin abubuwan da jaruman masana'antar Kannywood suke rabauta da shi na girma da mutunci da girmamawa, sakamakon sun kasance jaruman da ba irin na yanzu da suke ɗauko wasu fitintunu da rigingimu da rashin girmamawa ba. Ta ɗauki dogon lokaci a Kannywood, ga shekarunta a duniya, ga irin aure-aure da ta yi, amma ɗan matsayin sakandare wanda tana fim ɗin ma spotanta ya ce wallahi a yanzu haka zai iya aurata. Kuma idan mutane ma ba su sani ba, gagarumin attajiri ne a jihar Kano wannan bawan Allah. Ikon Allah. Za mu koma kan labarin namu. To kamar yadda muka sanar cewa na ukun idan mai sauraro ya ji saboda tausayi zai iya zubar da kwalla, wani ma ya rushe da kuka. Saboda masana'antar Kannywood da dama za ka iya ganin jarumai suna fim sun kai wani matsayi da ya kamata a ce an dube su, ko da kuwa sun kasa, saboda ɗaukaka da kake gani lokaci ne, babu wani abu dawwamamme sai Allah da ikonsa. Wa'inda kuke ganin ma sun yi tsawon lokaci a cikin masana'antar Kannywood ɗin, tafi-tafi lokaci ne, duniyar ma karewa za ta yi. Ba mutumin da ake ganin yayi long life ba, kamar da aka dinga sanar da jarumai ake zuga wasu daga ciki cewa lokacinsu ne. To ba ma lokacinsu ba, ba ma su ba, kai kanka mai sauraro lokacin ka tafiya aiki, karewa aiki. Abubuwan da ya kamata ka dinga yi na alkhairi su ne ya kamata ka yi full concentrate a kansu. Za mu koma ga mutum na ƙarshe wanda shine yau magana ta tashin hankali, wanda dama kuma wannan abin yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya a masana'antar Kannywood. Ana ganin irin jarumai ka gansu kalkal, amma kuma daga baya sai ka ji suna neman taimako. Wanda a cikin jawabin an ji yadda aka wanke shi jarumi Adam A. Zango akan wancan zargi da ake yi a kansa, wanda kuma dama masu munafunci da gulma sun yi zuru har sai da suka gano Adam A. Zango ba shi da waccan alaka. Sai aka ga kuma Lawan Ahmad shi kuma fi sabilillahi ya shiga soyayyar gadan-gadan, saura kaɗan ma a yi aure. Allah ne ya sa ɗan uwan Ali Jita shine mijin nata, Umar Kano kenan. Shi ma kuma da Allah subhanahu wata'ala ya zaman nasu ba mai ɗorewa ba ne, haka dai ta haƙura. Kamar yadda aka dinga kawo jarumai da suka yi aure kuma suka auri 'yan masana'antar Kannywood. Ga mutum na uku da za ku ji abin da ya faɗa akan Fati Muhammad ko kuma akan Sani Musa Mai Iska.
To, Alzainabi dai ta fara da tambaya ne, inda take cewa me yasa waɗanda suka taimaki Kannywood suka bata gudunmawa a baya su ne wulaƙantattu a yanzu? Wannan tambaya Alzainabi ta yi. Ta ce wannan shine Sani Musa Mai Iska, tsohon jarumi a masana'antar fina-finai, kuma shine mijin Fati Muhammad. Amma yanzu ba sa tare. Ya ba da gudunmawa cikin masana'antar a baya sosai, amma yanzu abin da ya ci, abin da zai ci ma gagararsa yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan masu kallo ba su manta ba, an kawo da dama jarumai masana'antar Kannywood waɗanda suke buƙatar taimako, suke buƙatar a taimaka musu, kafin ma a ce Sani Musa Mai Iska. Sani Musa Mai Iska dai bai taɓa fitowa a cikin shafuka ba ya ce yana buƙatar taimako. Ba dan Alzainabi ta ɗauko wannan bayanin ba, wallahi wani ma ba zai san yana cikin wannan hali ba. Akwai jarumar da ta fito ma ta ce tana buƙatar taimakon, aka samu wasu 'yan Kannywood suka ƙaryata ta, haka suka dinga faɗan miyagun maganganu a kanta, sakamakon ta ce ta fita daga Kannywood, bata tsinanta wa kanta komai ba, shi yasa ma suke embarrassment ɗinta da cin zarafi a cikin wannan kafafen sadarwa na zamani. Allah ya kiyaye mu, Allah ka sa mu cika da imani. Wani mai sauraron ma zai iya cewa wai ina Ali Nuhu da suka yi tashi a tare, suka taimaki ɗaukakar juna a tare, wanda ya kasance masa ma lamba biyu a wannan lokaci? Ina Sani Musa Danja, wanda shine shigen takwaransa, ana tunanin ma ɗan uwansa ne a wancan lokacin, aka ce a'a, takwara ne na Sani, kuma sannan sunan mahaifin nasu iri ɗaya. Ina Sani Musa mai Iska, Sani Musa Danja, wanda shi ma a yanzu haka yana riƙe da mukami a jihar Kano, wanda shi kuma Ali Nuhu yana da gagarumar kujera a cikin federal government, kamar yadda aka ga wani jarumi Nuhu Abdullahi ya fito yana taimakawa waɗanda suke buƙatar taimako a Kannywood da waɗanda ma ba sa buƙatar, ya ja su a cikin mulki. To, za mu ci gaba da sanarwa, kuma za mu tura wannan tsako kai tsaye ga Ali Nuhu akan wannan abu na Sani Mai Iska, don shi ma a duba shi, ko dai ba a ja shi ba, a inganta masa sana'arsa wacce ke. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Ba muna yi don cin zarafi ba ne, muna yi ne don zaƙulo labarai, kuma yanzu muka fara ɗauko abubuwa da suke faruwa a Kannywood na baya da na yanzu.